Tausayin mahaifiyarta ya kama ta, don haka tana kuka ta kalli Hansatu haɗe da cewa, "Mama, ba kowa ba ne face mahaukacin nan shi ne." Hansatu ta ƙame waje ɗaya idanuwanta a kan Amina cike da mamaki, yayin da ita kuma Aminatu ke ba ta labarin abin da ya faru tsakaninta da mahaukaci.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A ƙauyen Mai Tsintsiya akwai wata yarinya mai suna Aminatu. Aminatu ta kasance kyakkyawar yarinya 'yar kimanin shekara 16. Kullum da safe Aminatu takan ratsa ƙauyen nasu ta bi hanyar makaranta riƙe da 'yar kular abincinta da kuma jakan makarantarta. Tun da daɗewa Aminatu ta kula da wani mutum da yake zama a bakin hanyar makarantar tasu inda take bi tana wucewa. Dama takan ji labari a wajen mutanen ƙauyen nasu cewa akwai wani mahaukaci da ya zo ya tare a hanyar makarantar tasu. Mutane da yawa tsoronsa suke ji saboda yanayin yadda yake, kayan jikinsa duk sun yi datti, ga tarin gashi busu-busu a kansa da kuma fuskarsa. Amma saɓanin sauran mutane, Amina kuwa tausayinsa take ji. Shi ya sa yanzu kullum da safe idan za ta je makaranta, idan tana da kuɗi tana ba shi, idan kuma ba ta da kuɗi tana ba shi sauran abincin da take ragewa daga makaranta. Idan ta ba shi kuɗi ko abinci, ta hanyar yanayin fuskarsa take gane cewa ya ji daɗi kuma ya gode mata, amma kuma baya yin magana. Amina da mahaifiyarta talakawa ne sosai domin mahaifin Amina ya kai shekara 3 da rasuwa. Yanzu duk ɗawainiyar Amina da ƙannenta ya rataya ne a kan mahaifiyarta. Da yake mahaifiyarta tana sayar da ƙosai a ƙauyen nasu, shi ya sa ma suka ɗan samu sauƙin rayuwa. Kayan makarantar Amina duk sun tsufa. Mahaifiyarta na ta ƙoƙari ta ga ta canza mata kayan makaranta, amma kuɗi sun ƙi taruwa. Haka nan dai Amina take ta maleji da tsoffin kayan makarantarta. Amina tana jin daɗin taimakon wannan mahaukacin, don haka har labarinsa take ba mahaifiyarta. Mamanta takan yi murmushi ta ce, "Amina, ai taimako abu ne mai kyau, duk da kasancewar mu ma ba mu da shi, amma idan muka dubi rayuwarsa a matsayin shi na mahaukaci, ai mun fi shi jin daɗi nesa ba kusa ba." Wata rana Amina ta zo wucewa makaranta sai ta lura ba ta ga mahaukaci a inda ta saba ganinsa ba. Ta dudduba cike da damuwa amma ba ta gan shi ba. Har ta yi gaba za ta wuce kuma sai ta hange shi ya fito daga cikin yayi, don haka ta ƙarasa wajen shi haɗe da cewa, "Kawu, ni ce Aminatu, na kawo maka wani abu ne." Ta faɗi haka ta ciro ₦50 ta miƙa masa. Mahaukaci ya kalle ta ya ɗaga baki kamar zai yi magana, amma kuma maganar ta ƙi fitowa. Ya sa hannu ya karɓi kuɗin sannan ya faɗi wata magana wacce ita dai Amina ba ta fahimci me yake nufi ba. Don haka ta bar shi a nan tsaye ta nufi makaranta. Amma duk sai ta ji wani daban, domin wannan ne karo na farko da ta ji ya yi yunƙurin yi mata magana. Bayan 'yan kwanaki tuni mahaukaci ya fara sabawa da Amina. Yanzu kullum yakan fito daga cikin jeji ya tsaya inda ya saba tsayawa yana jiran Amina. Idan ta zo ta ba shi kuɗi ko kuma ta ba shi sauran abinci da ta rage. Amina ba ta kawo komai a ranta, amma mutanen gari tuni sun fara saka mata ido a kan taimakon mahaukaci da take yi. Wasu na cewa ta daina zuwa kusa da shi tunda mahaukaci ne kar ya illata ta. Ita dai Amina sai dai ta yi murmushi domin ta san cewa ai ko mahaukaci ma ya san mai bashi. Wata rana da safe Amina ta miƙa wa mahaukaci kuɗi. Cikin rashin sa'a hannunsu ya shafi na juna. Nan take mahaukaci ya kama hannunta kamar mai tunanin wani abu. Ita kuwa Amina da ganin haka ta yi sauri ta ƙwace hannunta, ta juya da sauri ta nufi hanyar makaranta. Sai dai ba tare da ta ankara ba, mahaukaci ya bi ta bayanta ya rufe mata baki da hannu. Sannan ya ɗauke ta camak ya nufi cikin daji da ita. Tana ta ƙoƙarin ƙwacewa amma ina, ya fi ƙarfinta. Haka mahaukaci ya rufe mata baki da hannu ya aikata abin da ya yi niyyar aikatawa. Bayan ya gama ya sake ta ya tashi ya nufi cikin daji a guje, ya bar Amina a wajen tana ta kuka. A lokacin zafi biyu ne suka addabi zuciyar Amina, ga zafin yinta na farko, ga kuma zafin abin kunyar da ya faru da ita na mahaukaci da ya kawar mata da budurcinta. Haka ta tashi ta tafi da ƙyar, jini na zuba a jikinta. Ta samu tsummokarai ta shiga cikin wani kangon gini ta goge jikinta tana ta kuka.
Amina ba ta yarda ta ƙarasa makaranta ba, sai dai ta samu waje ta laɓe a cikin ɗan kangon da ke nesa kaɗan da makarantar tasu. Abin duniya ya sha mata kai, banda hawaye babu abin da ke fita daga cikin idanuwanta, wani lokacin kuma sai ta fashe da kuka. Ashe dama taimako na iya zama cuta a rayuwar mutum? Sai da Amina ta ji an buga ƙararrawar tashi daga makaranta sannan ita ma ta tashi da ƙyar ta nufi gida jikinta babu ƙwari. A rana haka Amina ta wuni sokoko da ita babu walwala a tare da ita, haka kuma babu wanda ta faɗa wa abin da ke damunta, ciki kuwa har da mahaifiyarta. Ta dai ce wa mahaifiyarta ba ta jin daɗi ne kawai. Bayan 'yan satuttuka da faruwar lamarin, yanzu kullum da safe sai Amina ta dinga jin rashin lafiya, ga kuma cikinta sai ta ringa jin kamar cikinta na ciwo. Tana tunanin ko gajiyar makaranta ne da kuma ayyukan gida ke jawo mata haka. Amma kuma tuni tsoron wani abu ya fara ziyartar zuciyarta, abin da take ta fata kar Allah ya tabbatar da shi. Mahaifiyarta ta lura da canjin yanayinta, musamman ma yadda ta zama shiru-shiru a cikin 'yan kwanakin nan. Amma idan ta tambayi Amina me yake damunta, kullum amsar dai ɗaya ce, sai ta ce babu komai, ba tare da ta yadda sun haɗa ido da mahaifiyarta ta ba. Tabbas a cikin rayuwarta akwai abin da yake tafiya ba daidai ba, amma Amina ta kasa faɗa wa mahaifiyarta ta. Kullum Amina na zuwa makaranta, takan canza hanyoyi mabambanta don gudun haɗuwa da mahaukacin nan, amma haka kawai sai ta ga tana haɗuwa da shi a hanya. Sau da dama takan gan shi tsaye yana kallonta. Har yanzu Amina tana matuƙar jin tausayinsa idan ta tuna shin a ina yake samun abinci, amma kuma yanzu tsoronsa take sosai. Shi ya sa yanzu da abubuwan da ta saba bashi ma ta daina bashi. Idan ta gan shi takan yi sauri ta canza hanya. Wata rana tashin zuciyar da Amina take fama da shi ya tsananta, don haka ta kama amai a hanyarta ta zuwa makaranta. Wani malami ya ganta, don haka ya kai ta wajen likitar makarantar tasu. Bayan 'yan tambayoyi da likitar ta yi mata, ta dube ta sosai haɗe da cewa, "Amina, lafiyarki kuwa? Gaskiya akwai abin da kike ɓoyewa, ya kamata ki faɗa mini." Amina ta ce ita dai ba komai, zazzaɓi ne kawai. Ta yi maganar ba tare da ta yadda sun haɗa ido da likitar ba, alamun rashin gaskiya kenan. Tun farko likitar ta gano abin da ke damun Amina, ta so ta yi mata bayanin ta ya aka yi hakan ya faru, amma Amina ta ƙi. Amma kuma sai ta yanke shawarar kiran mahaifiyar Amina. Ba daɗewa sai ga mahaifiyar Amina a makarantar. Likita ta yi mata bayanin cewa Amina na ɗauke da juna biyu. Hankalin Hansatu, mahaifiyar Amina, in ya yi dubu sai da ya tashi. Tuni hawaye suka fara zubowa a fuskarta. Bayan sun dawo gida a daren rana, Hansatu ta kwana tana kuka. Ita kanta Amina hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, jin cewa tana ɗauke da ciki a wannan ƙananun shekarun nata. Gashi kuma tana jin ba za ta iya yi wa mahaifiyarta bayanin abin da ya faru har ta samu cikin nan ba. Da asuba Hansatu ta zaunar da Amina a gabanta, ta dube ta cikin damuwa tana tambaya, "Waye miki wannan abin?" Amina ba ta da amsar da za ta ba mahaifiyar tata. Ta ya ma za ta iya ce mata mahaukaci ne? Idan ma ta faɗa mata, ba ta da yaƙinin mahaifiyar tata za ta yadda. Za a ga kamar sharri take yi wa mahaukacin. Cikin kwana 2 likitan nan ta kasa riƙe bakinta yayin da ta faɗa wa wasu ƙawayenta, su ma kuwa da suka yi gaba sai suka faɗa wa wasu. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zance ya bazu kamar wutar daji a cikin ƙauyen, Amina ta yi cikin shege yarinya ƙarama da ita. 'Yan makarantar su tuni suka fara canza mata kallo, wasu na kallon ta cike da tausayawa, kasancewar a da ta kasance yarinya mai faran-faran ga barkwanci da tausayi a tare da ita. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa, ita dai Amina komai ya tsaya cik a cikin rayuwarta. Yanzu makarantar ma da take zuwa ba ta gane komai. Kuma kullum idan ta zo wucewa makaranta takan ga wannan mahaukacin a tsaye a kusa da kangon da ya saba zama yana kallonta, kamar wanda yake son ya faɗa mata wani abu amma baya mata magana. Ita ma da sauri take wuce wajensa, wani lokacin har da gudu take haɗawa. Bayan 'yan kwanaki Amina ta daina zuwa makaranta, saboda ta ji ba za ta iya jure gulma da zunɗanta da 'yan makarantar tasu ke yi ba, wani lokacin har da malaman makarantar. Yanzu yanayin jikinta ya fara canzawa.
Ga kuma zuciyarta ta yi mata nauyi, damuwar da ke cikinta ya fi ƙarfin shekarunta. Mahaifiyarta kullum cikin tambaya take da lallashi, amma Amina ta ƙi buɗe baki ta faɗa mata wanda ya mata ciki. Kullum Hansatu cikin kuka take ba dare ba rana, wani lokaci ta yi da ƙarfi, wani lokacin kuma ta zauna ta yi shiru tana kuka. Abin duniya ya sha mata kai. Tana fatan wata rana Amina ta faɗa mata wanda ya mata wannan aika-aikar don ta bi mata haƙƙinta. Cikin 'yan kwanaki mutanen ƙauye suka ƙara tsananta gulmace-gulmacensu. Yanzu har ta kai idan sun ga Amina ko mahaifiyarta sai sun faɗa musu magana. Wasu sukan ce mata 'yar iska ko karuwa, duk dai abin da suka ga dama faɗi suke. Duk dare Amina takan kwanta a ɗan ƙaramin gadon katakonta da niyyar ta yi bacci, amma sai baccin ya ƙi zuwa. Domin daga ta rufe ido sai ta riƙa ganin fuskar mahaukacin nan tana yi mata gizo da kuma abin da ya faru a tsakaninsu. Hansatu kullum ƙoƙari take ta ga ta zama jaruma domin ta jure maganganun mutane a kanta da kuma 'yar tata. Amma ina, ta kasa. Daga ƙarshe ma ta daina sana'ar ƙosai da take, ta daina zuwa kasuwa saboda kaucewa haɗuwa da mutane. Amma duk da haka ba ta tsira ba, 'yan gulma har cikin gida suke biyo ta. Wata rana da daddare suna zaune a ɗaki, Hansatu ta kama hannun Amina tana kallonta cike da damuwa ta ce, "Amina, ki taimaka don Allah ki faɗa min waye ne, kar ki ji tsoron komai, ke dai kawai ki faɗa min ko waye, ni zan tsaya miki." Amina ta fashe da kuka amma ta ƙi yarda ta faɗa wa mahaifiyar tata. Ita kanta abin yana matuƙar damunta, musamman yadda hankalin mahaifiyar tata ya tashi. Baki ɗaya ta daina walwala. Sau da yawa tana yunƙurin faɗa wa mahaifiyar tata, amma ta san cewa sanin wanda ya mata ciki ko kaɗan ba shi da wani amfani, sai ma ƙara munana lamarin da zai yi, musamman idan mutanen ƙauyen suka gano cewa mahaukaci ne ya mata ciki. A kwana a tashi tuni satuttuka suka shuɗe da faruwar lamarin. Gidan Hansatu ya cika da shiru kamar ba gidan ba ne mutane ke zuwa su cika shi ana ta hayaniya masu layin sayen ƙosai. Wata safiya Amina na zaune ita kaɗai a tsakar gida tana tunanin duniya. Mahaifiyarta ta zo ta zauna kusa da ita ta dafa kafaɗarta tana hawaye ta ce, "Amina, ki yarda da ni, ni mahaifiyarki ce. Duk abin da ya faru a rayuwarki, ki san cewa ina tare da ke, ba zan guje ki ba." Tausayin mahaifiyarta ya kama ta, don haka tana kuka ta kalli Hansatu haɗe da cewa, "Mama, ba kowa ba ne face mahaukacin nan shi ne." Hansatu ta ƙame waje ɗaya idanuwanta a kan Amina cike da mamaki yayin da ita kuma Aminatu ke ba ta labarin abin da ya faru tsakaninta da mahaukaci. Tana gama ba ta labarin ran Hansatu ya yi matuƙar ɓaci, nan take ta kama huci cike da ƙunar rai. Kana ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabi ta fice daga gidan. Amina na tambaya ina za ta je amma Hansatu ba ta ce mata komai ba ta wuce daga gidan. A yadda take tafiya kaɗai ya nuna cike take da ɓacin rai, sai sauri take yi. Ta nufi hanyar makarantar su Aminatu inda ta san mahaukaci na zama. Wasu mata da ke hira a ƙofar gida sun ga wucewar Hansatu a fusace. Don haka saboda gulma suka bi bayanta domin su ga inda za ta je da wannan uban saurin da take yi. Don dama yanzu komi take ido na kanta. Ta gan su sarai suna binta amma ba ta kula su ba, burinta kawai ta ƙarasa wajen wannan mahaukaci. Tana zuwa kuwa ta tarar da shi a gefen kango inda yake kwana a zaune. Zuciyar Hansatu na ta farfasa ta nuna shi da yatsa a fusace. "Kai mara mutunci, me ka aikata wa ‘yata Aminatu?" Ta faɗa cikin ɗaga murya. "Laifin me ta maka da za ka aikata mata wannan hukunci a rayuwa? Shin taimakon da take yi tana baka kuɗi da abinci shine laifinta?" Ta sake yin magana cike da kuka da ƙunar rai. Bisa mamaki sai gani ta mahaukacin nan ya fara dariya. Wasa-wasa ya fara dariya sosai, alamu na nuna cewa haukansa kawai yake, bai san ma abin da take faɗa ba. "Wannan abin dariya ne kenan a wajenka? Ka san irin mummunan taban da ka sa a cikin rayuwar Amina kuwa? Ka ɓata mata rayuwa amma dariya ma kake ko?" Shi dai ya ci gaba da dariyarsa babu abin da ya sha mai kai. Hansatu kallon tsana take bin shi da shi cike da ɓacin rai. Ji take tamkar ta ɗauko wani mabigi ta kwaɗa masa, wataƙila ko zai dawo cikin hayyacinsa ya gane halin da ya jefa rayuwarsa a ciki. Wani sashi na zuciyarta kuma na ankarar da ita cewa mahaukaci ne fa. Shi komi ya aikata ƙwaƙwalwarsa daidai take ganin ya aikata.
Tunda babu hankali a tare da shi da zai gano balle ya fahimci illa abin da ya aikata. Hawaye suka fara zarya a fuskarta, nan take waɗannan matan suka je suka dafa ta suna ba ta haƙuri tare da lallashinta, domin kuwa ba sai an faɗa musu ba sun fahimci duk abin da yake faruwa. Hansatu zuciyarta ta yi rauni sosai, nan take ta ji cewa an ci ta da yaƙi. Duk tsawon lokacin da ta ɗauka tana bin kan Aminatu domin ta sanar da ita waye ya yi mata ciki. Tana son sani ne domin ta maka shi a kotu a ƙwatar wa 'yarta haƙƙinta, amma sai ga shi lokaci guda al'amari ya canza. Ta zo ta tarar da mahaukaci ne wanda bai san ma inda kansa yake ba. Shi bai ma san abin da yake masa ciwo ba balle kuma ya fahimci damuwar waninsa. Haka Hansatu ta fara takawa ta nufi hanyar gida, tana tafiya tamkar wacce ba ta da lakka. Matan nan suna kallon ta cike da tausayawa. Haƙiƙa su kansu da suke a matsayin mata za su iya hasashen yadda take ji a cikin zuciyarta. Da ta ƙarasa gida ta tarar da Amina tana jiranta, ba ta ce mata komai ba face kallonta da take yi tana hawaye. Zance a wajen mata baya ɓoyuwa, cikin lokaci ƙanƙani zance ya baza gari, ai mahaukaci ne ya yi wa Amina ciki. Nan fa mutanen ƙauye suka ɗauka, yara da manya. Saboda zantuttukan da ake a kansa a cikin ƙauyen, Amina da mahaifiyarta Allah ne kaɗai ya san irin ƙunar zuciyar da suke ciki. Yanzu duk dare sukan kwanta bacci amma baccin baya zuwa musu da daɗi. Kusan kwanan zaune suke suna tunanin duniya. Mahaifiyar Amina ji take tamkar duniya ta juya mata baya. Musamman mutanen ƙauyen nasu, maimakon su riga taya ta jimamin abin da ya faru, amma sai dai yanzu duk inda suka ganta su bi ta baya suna yi mata dariya. Wai 'yarta ta kwaso musu abin kunya a ƙauye, a cewar su ta rasa ma da wa za ta yi iskancin ta sai mahaukaci. Lamarin ya ƙuntata Hansatu matuƙa. Wata rana tana zaune a tsakar gida tana tunanin duniya. Amina ta zo ta zauna a gabanta tana kuka haɗe da cewa, "Mama, don Allah ki yafe mini, wallahi ba laifina ba ne, ta ƙarfi ya yi mini." Hansatu ta yi sauri ta rufe mata baki tana cewa, "Kar ki damu Amina, na san ba laifinki ba ne, ƙaddara ce kawai ta faɗa a kanki, amma insha Allah komai zai wuce. Rayuwarki za ta dawo kamar da ko ma fiye da daɗin." Ta faɗi haka ne kawai amma a ƙarƙashin zuciyarta tana tunanin yadda za a yi komai ya wuce har ma rayuwar tasu ta dawo kamar da. Yanzu kan komai ya rikice a cikin rayuwarsu, komai ya tsaya musu cik a rayuwa. Kwanaki sun koma satuttuka yayin da satuttuka kuma suka zama watanni. Cikin da ke jikin Amina tuni ya bayyana, kayan da take iya sawa a baya yanzu sun yi mata kaɗan. A lokacin da mutanen gari suka kula da haka, nan take zance ya ƙara baza gari. Wasu tsabar gulma har cikin gida suke zuwa domin su gane wa idanunsu saboda tsabar munafici. Don dole Amina ta daina leƙawa ko ƙofar gida saboda munanan kalaman da 'yan ƙauyen nasu suke jifarta da shi. Yanzu kullum tana cikin gida. Hatta mahaifiyarta ta daina zuwa kasuwa sayayya, don in har ta fita da ɓacin rai take dawowa gida. Wata rana kayan abincinsu ya yi ƙasa, don haka ta yanke shawarar fita kasuwa. Don saboda surutun mutane bai kamata a ce sun kashe kansu da yunwa a gida ba. Haka ta fita kasuwa amma tun da ta fito tana ji a jikinta idanuwan mutane duk suna kanta. Ta je wucewa ta wani waje ta jiyo wasu mata na faɗin, "Kin ganta can, ita ce mahaifiyar wannan yarinya Amina wadda mahaukaci ya mata cikin shege." Ɗayar ta ce, "Kin ga kuwa sai yawo take a kasuwa tamkar babu abin da ya faru, anya kuwa ba akwai lauje cikin naɗi a cikin lamarin nan ba?" Haka dai ta wuce bata ce musu ƙala ba. Lokacin da ta dawo gida tana hawaye, Amina na ganin ta ta san me ya saka mahaifiyarta ta kuka, don haka ita ma sai ta kama kuka. Cikin kuka ta ce, "Mama, don Allah ki yafe min, ko me ya faru na san laifina ne. Tun farko da ni ma na riga jin tsoron mahaukacin nan kamar yadda kowa yake ji da haka ba ta faru ba." Mahaifiyar tata ta dafa ta tana faɗin, "Kar ki damu Amina, abin da kika aikata ba kuskure ba ne, yana da kyau jin tausayin wanda kaga yana cikin wani hali. Wannan kawai ƙaddara ce da Allah ya rubuto a shafin rayuwarki. Zancen mutane kuma yanzu na fara sabawa da shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ko me zai faru ina tare da ke, insha Allah za ki haihu lafiya babu abin da zai faru da ke." Suka yi shiru suna tunanin duniya. Tun da farko ƙawayen Hansatu sun ba ta shawara a zubar da cikin Aminatu, amma sam ta ƙi amincewa saboda tana tsoron matsalar da ka iya biyo baya saboda ƙarancin shekarun Aminatu.
Wata rana suna zaune a tsakar gida suka ji motsi a ƙofar gida. Hansatu ta hau faɗin "Waye? Waye?" Amma ta ji shiru. Da a zaton su irin maƙotan nan ne 'yan gulma. Har sun yi niyyar ƙin dubawa, sai kuma Amina ta ce bari ta tashi ta je ta duba ko waye ne. Tana zuwa bakin ƙofa kuwa ta tsaya cik, ta ƙame a waje guda tamkar wacce ta ga abin tsoro. Nan take kuma ta fara faɗin, "Mama, mama, zo ki gani." Ta faɗa tana yin baya-baya a tsorace tamkar wacce ta ga kura. Ita ma Hamsatu tana zuwa ta tsaya cif tamkar gawa yayin da take ƙare masa kallo. Mahaukacin nan ne dai wanda ya yi wa Aminatu ciki. "Me ka zo yi a gidanmu? Ka biyo mu ne nan domin ka ƙarasa kashe ta ko me ka zo yi?" Hansatu ta faɗa cike da jarumta, amma kuma a tsorace take, ba ta san me yake tafe da shi ba. Musamman da ya kasance mahaukaci ne, kar ya cutar da su. Abin da ya ɗaure mata kai ma shine shin ta ya aka yi ma ya san gidan nasu. Shi kuwa mahaukacin sai bin Amina yake da kallo, babu alama zai ɗaga baki ma balantana ya ba wa Hamsatu amsar tambayar da ta yi masa. Su dai baki ɗaya a tsorace suke. Tuni zuciyoyinsu sun fara saƙa musu wani abu. Shin ko dai mahaukacin nan da hankalinsa? Kai, kuma mutum mai hankali ba zai iya irin rayuwar da mahaukacin nan yake ba. Afuwa masu saurare, mu haɗu a kashi na biyu kuma na ƙarshe a cikin labarin nan. Idan labarin ya yi maka daɗi, ka latsa subscribe a wannan channel ɗin namu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi da a cikin channel ɗin nan namu. Yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya. Sai kun ji ni ɗauke da kashi na biyu ba tare da jimawa ba.